Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kake tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Ai talaka ne kaɗai yake tanadi idan ya tashi aure. Kana da miliyan 20 a hannunka? To wane kuma shiri za ka yi? Kaga, ni fa ban nemi komai daga gare ka ba, ban nemi laifanka ba. Kawai kai ɗin nake da buƙata.
Idan har kuɗin suka shigo hannuna, zan aure ki nan da kwana 3.
Na uku?
Kwana 3.
Idan kuma aka samu matsala fa?
Ki karɓe kuɗinki.
Fiye da haka ma zan ɗauka, Haidar. Tubalin rayuwata an gina shi ne da amana tare kuma da ɗaukar fansa. Ba na raina fansa ƙanƙantarta. Idan kuma na tashi biya har da riba nake ƙarawa.
Na amince, nan da kwana 3 zan aure ki.
Zan jira ka masoyi. Ina mana fatan alkhairi.
Na gode.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Ba na so ka ɓoye min komai.
Ina sauraron ki, Maman Fara.
Ka je gidan Alhaji Maude?
Eh, na je.
Kar ka ce na takura maka, amma meye dalili?
Amma Maman Fara, me yasa kike wannan tambayoyin?
Amsar ka ita za ta kawo mu daidai gurin da kake so.
Na je. Na je wajen Fatima. Mun tattauna akan wasu abubuwa.
Me kuka tattauna?
Akwai wata matsala ne ko me ya faru ne?
Da baka tsaya kana min noƙe-noƙe ba, da ba mu kawo inda muke yanzu ba. Kana son Fatima ne, kuma ka san da igiya aure a kanta.
Hello?
Hello yaya. Ga Mariyan nan na kawo mata wayan.
Miƙa mata.
Mariya, ga yaya Haidar.
Mariya?
Ina sauraron ka.
Ya jaririn yake?
Yadda ka bar shi.
Har yanzu dai baki daina ganin laifina ba ko?
Da rayuwa ake iya fansar rayuwa kawai.
Ba ni ne na kashe Balaraba ba. Ƙaddara ce.
Ƙaddarar da ka jawo?
Allah ne ya kawo wannan ƙaddarar, Mariya.
Tsawon rayuwa Balaraba azaba take sha a hannunka na rashin kulawa har sai da ta mutu a sanadinka. Me za ka yi na wanke wannan zunubin?
Tabbas na aikata kuskure, amma dan Allah ki haƙuri.
Wannan shine dalilin da yasa ka kira ni?
Yau zan karɓo wasu kuɗi, zan aika miki. Ki siya ma yaro abubuwa, sa'annan ki ma akwai abin da kike buƙata, ki min bayani.
Ka tabbata idan na faɗi abin da nake so a gurinka zan samu?
Za ki samu idan bai fi ƙarfina ba. Faɗa min me kike so, Mariya.
Har cikin rainan babu abin da nake so sama da mutuwarka. Ka tabbatar ka mutu kafin mu haɗu, Haidar.
Ba laifi kai ba, barista, ka hankalinka ya tashi. Kai ne mutumin da ya fi dacewa da Fatima, amma ba mu san akwai soyayya a tsakaninku ba.
Na bari ne har sai lokacin da na mallaki zuciyarta, sannan zan gaya mata ƙudirina a kanta.
Wannan shine kuskuren da mutane suke yi. Duk abin da fa ka gani kana so, tunkararsa kake yi, ba kewaye kewaye ba.
Haka ne, Mama Fara. Na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta. Allah bai ƙaddarta cewa Fatima za ta zama matata ba ce, amma insha Allahu zan gyara a gaba.
A yanzu muna so ne ta zama matarka. Ba ma so ka janye daga neman soyayyarta.
Amma tana da aure. Kuma Fatima tana son mijinta fiye da komai a duniya.
Haka ne, kuma za mu raba su.
Mama Fara, raba Fatima da Haidar kaman ƙwace takobi ne a hannun mahaukaci.
Ƙwace takobi a hannun mahaukaci shi ya fi sauƙi akan ƙwace ta a hannun mai hankali. Na zo ne in sanar da kai ka ci gaba da neman auren Fatima. Ba na so ka janye.
Amma Mama Fara, hakan ya saɓa wa shari'ar Allah da ta gwamnati.
Da yadda mu iyayenta.
Mama Fara, mijinta shi ke da iko a kanta fiye da ku iyayenta a yanzu.
Abbas, tsoro kake ji kana matsayin lauya?
Ba tsoro nake ji ba. Na san doka ne, kuma ni ne na fi kowa dacewa da na bi doka don na santa.
Ba mu so Fatima ta auri yaron nan ba. Muna so mu raba auren. Amma ba ma so mu raba ba wani tsayayye.
To Mama Fara, idan haka ne zan tsaya mata, kuma in dai har ko kashe auren zan aure ta.
Muna buƙatar ka yi wani abu.
Wani abu kuma? Wani abu kamar me?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba.
Ya akai?
Zuwa ne in gaya maka abin da na gani.
Me kika gani? Ke dai wallahi ba kya rabuwa da gulma. Haba.
Ba gulma ba ne.
To me?
Yaya ne ya kira ni a waya ya ce na kai gidan su Mariya.
Ai yayi abin da ya kamata.
To baba, da na kai wayan ne a cikin maganganunta akwai abubuwan ban tsoro.
Me ta ce?
Baba, ta faffaɗa masa baƙaƙen maganganu kuma a ƙarshe ta ce mutuwarsa take so.
Ke ki ji tsoron Allah, a gaban ki ta faɗi wannan maganar?
Wallahi da kunne na na ji tana waya amma bata san ina bayanta ba.
To shikenan. Tashi ki je.
To baba.
A kin ga zauna. Kada ki saki ki faɗa wani wannan maganar bayan ni. Ki rufe bakinki kamar ba a yi ta ba.
Amma baba, ta faffaɗi maganganu marasa daɗi ba.
Kuma irin wannan abu ba sabon abu ne. Yana faruwa tsakanin mace da miji. Kin ji ko? Saboda haka babu ruwanki a kai. Kin ji ko?
Wallahi da gaske take baba.
Ke ba na son maganar shirme. Ba na gaya miki ba na son sake jin irin wannan magana ba? Ai ba ta kai zuci ba.
To shikenan.
Ta yi ki je.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana Daddy?
Lafiya.
Ya ayyuka, ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah. Kina da wani abu ne?
Eh, dama ina so mu yi magana ne.
Bismillah.
Ina sauraron ki Fatima, ya aka yi?
Dama na zo in baka haƙuri ne.
Haƙuri kuma?
Eh.
Kin yi laifi ne?
Akan maganan Haidar ne da na ce zan zauna da shi duk da na san baka so.
A Fatima, ai ban ce ba na son ki zauna da shi ba.
Amma ka ce ba za ka taimaka mana ba.
Wannan maganar tana nan. Haƙƙin miji ne ya kula da matarsa bayan ya raba ta da iyayenta.
Na san ban kyauta ba.
Fatima, iyayenki ba za su zauna da ke ba har abada. Ma kin kyauta da kika zaɓi mijinki, kika yi aurenki, ku zauna tare da shi.
Amma ba wanda kuke so ba.
Fatima, da a ce ba ma son sa da za mu gaya miki haka kai tsaye. Amma tun da kika zaɓe shi, mu ma mun amince. Ku je ku yi zaman ku, Allah ya ba da zaman lafiya.
Kenan za ka taimaka mana?
A'a, babu wannan maganar. Dattijo magana ɗaya ki. Yadda na ce babu abin da zan tallafa da shi, haka har yanzu ina nan akan wannan matsayi.
Don Allah.
Kinga, kar ki haɗa ni da Allah. Babu wani roƙo ko magiya da zaki min akan wannan kasuwar buƙatar taki da ni ban saɓa wa Allah ba. Kuma babu wani abu da zai canza wannan maganar da na yi. Ki san wannan.
To yanzu me abin yi ne?
A'a, ai yanzu ba wani cije-cije ba, kawai za mu je mu neme shi ne duk inda yake kawai. Ba sai na tsaya jiran shi mu tsaya wani muna kiran shi a waya ba, kawai duk inda yake kawai neman shi zan je in yi.
To mu biya mu ɗauki kayan nan ka tafi da su.
Mu biya ta ina in tafi? Ni zan riƙe wannan kayan? Kai ta ajiyan su ka bar sa inda suke, da mun gama target ɗin inda yake kawai a fito da su.
Ba ajiyewar ce matsala ba, za ka biya.
Ha! Wai kai dan Allah kai wani irin mutum ne? Duk wani motsi da za a yi da kai biya ne?
A to ai kai sanin kanka ne yanzu duniya gaba ɗaya ta sauya. Magana ake ta jujjuyawa kuɗi duk minti duk saka. Saboda haka kawai ka jirge mu.
Gaskiya ne, yanzu tsaya, kana ji? Ka ci abinci?
Waye zai ban? Ka fa san halin da ƙasar take ciki.
To shikenan, zan sai mana abinci kuma sai in ɗan samu wani abu ko ba yawa in baka.
Haka yayi.
To ka gani.
So yanzu me ya kamata a yi?
Mu je kawai mu neme shi.
Ba komai.
Dan yi gaba ka a ce tare muke.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, amaryar lalle.
Amma me yasa ake son ɗauko kayan gado daga gidan Alhaji?
Za mu canza gida ne, shi yasa za a kwaso kayan.
Ke za a raba muku gida kenan?
A'a, wani gidan dai za mu koma ga baki ɗayanmu. Mun yi magana da shi a waya, ya ce min a kwaso kayan.
To yanzu kuɗin mota za a kwaso kayan ma aiki ne.
Kar ka damu baba, yanzu ai Fatima matarsa ce, duk wata hidimarsa shi zai yi.
Ya kai da shi?
Ya faɗa mun akwai kuɗin da zai karɓa yau Zai kama gida gobe su tare.
To ta yaya hakan zai yiwu?
Idan da kuɗi fa ba abin da ba zai yiwu ba.
To yanzu ta yaya za mu yi magana kwashi kaya? Shi yasa ma na kira ka don ta faɗa min.
To shi a kira shi a waya mana mijin nata.
A'a, ba na so ka kira shi.
Zan iya bada 10,000 yanzu.
To shikenan, hakan yayi. Da mu yi magana da mai kwasuwar, ya ce 15,000 za a bashi. Bai ce komai ba.
Ku ne magana ce mai an ne kun daina cire ni a cikin sabgar ku.
Idan dai ba maganar ƙorafi ba ce, ki ba mu aron 5,000.
Ba da ita. In dai biyar ce ko to ba da ita.
Me yasa yake haka?
Ni fa in dai akan magana auren Fatima ne, to babu ruwa na a ciki, babu hannuna babu kafana, a je a yi ta yi.
Hakan fa kuskure ne.
Allah kuma ya yafe min. Ina kuskure na yi, to da ina fata Allah ya yafe min.
Kar ka damu baba, zan cika 5,000 ɗin. Dama na zata bai wuce 10,000 ba.
To dan iya, uban yan iya.
To, mun gode.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar lalle.
Hello?
Barka da safiya masoyina.
Da fatan kin tashi lafiya.
Na dai tashi, amma sai da na ji muryarka sannan na samu lafiya.
Madalla, sai an jima.
Kar ka kashe min waya.
Ina ji to.
Kamar ina takura maka ko?
A'a, ni na isan faɗa haka?
Na kira ka ne dama in tunatar da kai abu guda biyu. Na farko in ji sautin muryarka, na biyu kuma in tuna maka saura kwana 2 aurenmu.
Na gode da tunatarwa, na kuma gode da kulawa.
Bye, sai ka sake jina.
To, sai an jima.
Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya. Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe, kwanan shida ya rufe, ga lokaci.
Yayi yayi yayi. Ina zuwa, barin duba shi.
Kakka daɗe fa.
To.
Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya.
Hassan gayan nan baya nan?
To me yasa, ina ya je?
Wallahi na ga kofan a kulle har da ɗan mukulli.
Ko dai ya san aikin da za mu yi a kansa ne.
Hankali ke buɗewa, to mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mi gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar lalle, amarya.
Hello?
Haidar, wai me yasa kake min haka ne?
Washiya?
Kwarai ni ne. Tun yaushe nake so mu haɗu da kai, amma sai hanya hanya kake min.
Wallahi abubuwa ne suka sha kaina.
Sai ka ji Haidar, ko da a ce abubuwa sun yi ma yawa, Abin da suka faru sun wuce, abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce. Ya kamata mu dawo mu ci gaba da rayuwar mai da muke a baya. Mun ƙaru da juna da wasu abubuwa da shawarwari fa a baya.
Kwashiya kayan min laifi, amma duk da haka ban riƙe shi a matsayin wani abu ba. Kamar da na faɗa maka, abubuwa ne suka sha kaina da matsaloli.
Yanzu ba wani taimako da kake nema daga gare ni?
Ina hanyar zuwa wani wuri, amma dai idan na dawo zan neme ka.
Wani guri kuma? To wajen ba shi da suna ne?
Zan faɗa maka da zarar mun dawo, za mu tattauna da kai.
Shikenan, ina jiran ka.
To shikenan, sai an jima.
Kaman gayan nan gudun me yake fa?
Ko dai ya san aikin da za mu yi a kansa kenan.
Ba na tunanin akwai wata ƙofa da muka bashi da zai san me muke so mu yi a kan shi.
To me yasa yake gudun ka?
Wataƙila ɗaura shi a keken ɓeran da na yi ne, bayan ya yi aure kuma aikin ya tashi, kaga zai sauka da kansa kenan.
Za ta iya yiwuwa. To yanzu me abin yi?
Mu je, zan yi shawara a hanya.
Ok, ba matsala. Shiga mu je mana. Kai lafiya.
Yanzu muka yi magana da Fatima.
Ta sami ki kenan.
Ta same ni, amma fa har yanzu bisa ga dukkan alamu Fatima tana nan akan bakanta na soyayyen wannan yaron.
Babu laifi.
Amma fa ni Alhaji ina ganin maimakon wannan hukuncin, kawai ka fito kai tsaye ka gaya mata cewa kana so ta rabu da wannan yaron. Fatima fa mu muka haife ta, ba ita ta haife mu ba.
Haba Hajiya, ai idan itace ya bushe ba a tankwara shi, in ka matsa sai ka miƙar da shi ai karya shi za ka yi.
Kenan kai ma Alhaji baka goyon bayan soyayyar su.
Hajiya, yarinyar nan fa ba soyayya suke ba. Mata da miji ne a yanzu, ba masoya ba ne ba, a ma'aurata ne. Shi kuma har kullum raba aure don dalilin son zuciya babban kuskure ne, Hajiya.
Amma Alhaji, wannan sharaɗin da ka yanke musu daidai yake fa da raba aurensa.
A idon ki ne yake haka?
Ba iya idona ba Alhaji, har a idon Fatima. Ni na ga tana rara gefe, tana ƙoƙarin shiryawa da kai. Ta gurina, ba ma gurina ba, har gurin wanda ta san ya isa da kai.
Hajiya, kin zo ki faɗa min in sassauta mata ne?
A'a Alhaji, ni fa ina faɗa maka kar ka taɓa saurarawa. Ka ba su kwana 3, yanzu sun ci kwana 1 suna neman gida. Kar ka taɓa saurara musu sai sun bi abin da kake so, sai sun bar mana gidan.
Hajiya, ina sane. To Hajiya, ni zan shiga na shirya sai na zo na fita.
To a da lafiya, sai ka fito.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Me yasa ba za mu yi magana a ciki ba? Har sai kin saka mun fito waje.
Ina so ne mu yi magana akan Haidar. Ban ga aibin auren Haidar ba. Me yasa ba kya son shi?
Me yasa zan so wanda ya raba ni da abin da nake so a duniya?
To ai Balaraba tana son Haidar. Me yasa ke ba za ki so shi ba?
Amma ai shi baya son ta. Ni me yasa zan so shi?
Ai ba a yaɗa ƙiyayya. Na tabbata yayi nadamar abin da ya aikata.
A ganin ki, nadama kawai ta wadatar?
Kamar yadda na faɗa miki, ba komai ne ake dagewa sai an yi ɗau fansa a rayuwa ba.
Haka kuma ba komai ne ake haƙuri a kansa ba.
Kowane lokaci haƙuri yana da riba.
Lusaranci ba haƙuri ba ne.
Me riba don Balaraba ta rasa uwa a gurin haihuwa, sannan ta rasa uba kafin girmanta?
Amma ina ganin idan bata rasa ni ba, hakan kawai ya wadatar.
Da za ta samu ku biyun sai ya fi tasiri gurin inganta ta. Na tabbata Balaraba za ta yi farin ciki da samun yarinya wadda za ta yi mata addu'a.
Rama.
Na'am.
Na gayyato ki nan?
A'a, ni ce na kawo kaina.
To ki tafi daga nan. Idan kun ba haka ba, zan yi miki abin da ba za ki taɓa jin daɗin shi ba.
Ribar aboki ko ƙawa shine samu wanda zai faɗa masa gaskiya ko da ba za ta yi masa aiki ba.
A yanzu, ko iyayena ba zan saurara ba, balantana wata ƙawa. Abin da zai fi shine ki bar nan gurin tun kafin in miki abin da ba za ki taɓa jin daɗin shi ba.
Abin har ya kai haka?
Ƙwarai ma kuwa.
To ai shi kenan.
Amaryar lalle, amaryar lalle.
Yawwa, nan yayi din. Amma abin da nake so ka jira ni yanzu in shiga in fita.
Ah, haba mai gida, sauri nake, za ka zo ka zaunar da ni dan Allah.
Malam, kwantar da hankalinka. Ba maganar kuɗi ba ne?
Eh.
Ko nawa ne zan baka? Dan in muka fito ma akwai inda za ka kai ni.
A to in dai wannan ne, amma da Allah ka daɗe.
Kar ka damu.
Yawwa, da Allah.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar lalle.
A'a, san da zuwa.
Yawwa.
Na bar ki shiru shiru ana ce bari ko ɗan ruwa in saman miki.
Ba komai. To na gode.
San da zuwa, ya mutanen gida?
Lafiya kalau. Sannu.
Na san kin ɗauko hanya, ga dai ruwan na Bismillah.
To na gode.
Ya Allah.
A yau mun gana da Abbas, yanzu haka daga ofis ɗinsa nake.
Ya kuka yi da shi?
Ashe ya daɗe yana son Fatima, amma ya yi shiru da bakinsa bai faɗa ba. Yanzu wai ya haƙura saboda tana da aure?
Gaskiya ne ma fa al'amarin Fatima ya fara daga min hankali.
Na faɗa masa ne ya jira saboda za mu yi nasarar raba auren Fatima. Amma fa sai dai idan akwai wanda muna raba auren zai aure ta.
Anya kuwa kina ganin za mu iya raba wannan abin da baki? Kin san hukuncin da Alhaji ya ɗauka akan Fatima kuwa?
A'a.
Ya yi alkawarin zai karɓi gidansa. Kuma sannan aikin da suke da mijinta ma a kamfaninsa duka zai ƙwace. Sannan alkawari na ƙarshe ya ce ba zai taɓa taimakonta ko da abinci, ko da sutura, ko da magani ba.
Wannan hukuncin ya yi ƙwarai da gaske. Kuma na tabbata zai canja mata ra'ayi.
Kin san taurin kan Fatima kuwa? To duk da wannan sharaɗin da Alhaji ya zana mata, Fatima bata kare da al'amarin nan ba. Tana nan akan bakanta.
Kai, ba ta da hankali.
Ina hankali a gurin mutumin da zai ɗauki kanshi daga cikin farin ciki ya cusa baƙin ciki.
Sai mu je mu je. Kan fasa ma kai. Kana hauka ne?
Wayo! Kudina! Kudina jama'a!
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe. Kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa. Kuskure mi gyarawa, sai miyo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar